Na tashi tsakar dare ne domin na shiga banɗaki, sai na duba na ga mijina baya kwance da ni, mahaifiyata kuma tana wani ɗakin. Hakan ya sa na ji tunani ko ya shiga banɗaki ne. Ina tura ƙofar sai na ga mijina da mahaifiyata suna aikata alfasha.
Ai in dai kana da rai da lafiya a duniyar nan, ba za ka taɓa daina ji da ganin abubuwan al'ajabi da ban mamaki ba. Kamar yadda al'umma ke ta tofa albarkacin bakinsu dangane da yadda abubuwa ke ta faruwa a tsakanin al'umma na ban mamaki mai cike da cin amana da muna-muna, inda zaka ga aboki ne ke cin amanar abokinsa, ko ka ga ƙawa na cin amanar ƙawata ta hanyar ƙulla mummunar alaƙa. To amma kuma sai dai kash, a nan ba hakan bane, domin kuwa abin bakin ciki, takaici, tashin hankali da kuma taɓa zuciya, ba aboki bane ya ci wannan amanar, miji ne ya ci amanar matar shi, inda yake aikata ma sha'a da surukarsa, wato mahaifiyar matarsa. Wai yazu billah, wannan abu da mai ya kama. Kafin daina cika ku da surutu, bari mu je ga ita wannan bayar Allah da ta nemi a saka sunanta domin jin cikakken bayani daga bakinta.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne.
Mun haɗu da mijina ne a shekaran da ya zo bautar ƙasa daga jiharsa ta Gombe. Aka turo shi koyarwa a makarantarmu ta mata da ke jihar Filato. A nan ne soyayya ya shiga tsakanina da shi. Mun yi kamar shekaru 3 muna soyayya. A shekarar da ta gabata ne a watan Oktoba aka ɗaura mana aure da shi, na kuma koma garin Gombe da zama. Mijina mutum ne mai matuƙar sauƙin kai da kuma kula da haƙƙoƙin da suka rataya a kan shi. Don haka ne a kullum ina burin ganin mutuwa ce kaɗai za ta raba mu. Yana gama karatunsa ya samu aiki a wata ma'aikatar gwamnatin tarayya. Aka kuma bar shi ya zauna a nan garin, sai dai yakan yi tafiya zuwa Abuja. A can ni nake zama, shi kuma yakan tafi zuwa Abuja idan hakan ya kama. Kamar yadda na soma baku labari, wallahi tun da muka yi aure har zuwan kamun wannan lokacin, mijina bai taɓa mini wani laifin da ya zan ce ya na riƙe shi a zuciya ba. Duk da an ce ɗan adam bai cika goma, don haka zama aurenmu abin sha'awa ne ga duk wanda ya san mu. Mu biyu iyayenmu suka haifa. Ina da babban wana namiji wanda wani rikici na faɗa addini aka kashe shi da mahaifinmu a jihar Filato. Don haka muka rage daga ni sai mamanmu. Mahaifiyata yanzu take cika shekarunta na 40 da haihuwa. Mace ce da ta sadaukar da rayuwanta ganin nawa rayuwar ya inganta. Ganin yadda 'yan uwan mahaifina suka ƙwace mana dukiyoyinmu, tunda a faɗan da aka yi mahaifina da ɗan uwana sun rasu, ita take mu komai, take kula da ni. Tabbas mahaifiyata tana da kyan halitta. Idan bata maka bayani ba, ba za ka ce ta kai shekarunta ba. Hakan mutane da yawa suna mata ganin ba ita ta haife ni ba. Mijina yana da shekaru 35 da haihuwa, ni kuma yanzu nike cika shekaru 24. Bari na tafi kai tsaye wajen dalilin da ya